Lalle kam, ai wallahi tallahi me ja da Janaral Muhammadu Buhari ko? Wallahi tallahi, kaman yanda kafiran nan suka riƙa kashe arna a wancan ƙasan Burman, to haka Allah zai aiko musu da bala'in da basu taɓa gani ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Har wai wata 'yar iska wanda ma bata san mutuncin kanta ba, tsohuwar banza, tsohuwar wofi, tsinanniya, la'ancacciya, wanda Allah ya tsine mata albarka. Eh, muka san me suke yi da Atiku, ita da Atikun 'yan iska, muka san me suke yi. Eh, har wani hadda cewa ita Buhari sai dai ta yi haƙuri, Janar Muhammadu Buhari bana ba za ta jefa mishi, sai ta jefa ma Atiku. Atiku uban me ya tsinana? Ba ya yi shekara 8 ba vice president, me ya mana a Yola? Ba abin da ya mana banda bala'i da masifa. Wallahi idan Atiku ya zama shugaban ƙasa, sai an yi auren jinsi da jinsi. Ba ma ƙaunar shi, ba ma ƙaunar mai ƙaunar Atiku. Ni nan na faɗa, wallahi ko da ruwan dalma ake zazzaga mini, sai Baba Buhari. Kuma ko da za a kashe ni, sai Baba Buhari. Saboda me? Saboda ko ubana ne yanzu ya da daga lahira ya ce min kar in zaɓi Buhari, zan ce, "Baba, sai dai kai haƙuri, biyayya na maka, amma yanzu bana ƙarƙashin ka, ina ƙarƙashin auren mijina, saboda haka Buhari zan jefa ma." Ai Buhari ikon Allah ne, me ja da shi? Wallahi tallahi ƙarya ne, sai Allah ya yarda maka. Kuma Allah ya riga ya ajiye shi, ajiyar Allah ce. Bayan haka, ku ba kwa gani ma asirin da aka mishi? Eh, asiri, wani irin asiri ne ba a mishi ba? Allah Ubangiji ya nuna musu ishara. Eh, ya nuna muku ishara, ya ce wannan ni ne na ajiye shi, ajiya ta ce. To ka isa ka ja da ajiyar Allah? Eh, Buhari rai ne da shi, kai rai ne da kai. Abin da Buhari zai yi, wallahi tallahi ɗan shekara 30 ba zai iya yi ba. Munafukan banza, munafukan wofi, azzaluman banza, azzaluman wofi, tsinannu, ɓarayin banza, ɓarayin wofi. Eh, lokacin da Buharin bai hau ba, wani irin bala'i ne ba mu gani ba? Wallahi da yanzu da mulkin baya ne akan kujera yanzu, kowa sai ya ci uban shi, 'yan kwal uba kawai. Kowa sai ya koma ƙauyensu. Nijar da gudu da zaka kai kafanka. Yan iska, munafukan banza, munafukan wofi. Kowane ɗan iska ya tashi Buhari, kowane ɗan iska ya tashi Buhari. Buhari ya fi ƙarfinku. Kuma da izinin Ubangiji, 2019, da izinin Ubangiji, wallahi tallahi Buhari za mu zaɓa. Ko ku zaɓe shi ko kar ku zaɓe shi, ai dama ba ku kuka zaɓe shi ba, mu dai mun jefa ƙuri'a ne, amma Allah ne ya zaɓi Buhari. Allah ne kawai ya zaɓi Buhari. Shegu, tsinannun banza, tsinannun wofi. Saboda shi Buhari bai damu da ku ba, bai san kuna yi ba, bai ba ruwan shi da hassadan ku, ba ruwan shi da munafurcin ku, bai san ma wane ne ku ba. Shi abin da yake gaban shi shi yake yi. Shi dai damuwan Janar Muhammadu Buhari kullum tunaninsa yaya talaka zai ƙare, yaya talaka, ya rayuwar talaka zai ƙare, yaya zan yi in taimaki talakawan Najeriya, yaya zan yi in kuɓutar da su. Amma shegu ba kusan duk abin da yake ba, 'yan iska. Kowa ya ce Muhammadu Buhari, Muhammadu Buhari ya sa kaza. Dan ubanku yanzu in ba dan Buhari ne ba yake kan mulki, dan uwarku da yanzu kuɗaɗen nan da aka sata, in Buhari bai tsaya ba, fi sabilillah wa rasuli, da ma gane akwai barayi a Najeriya. Eh, da ake saka bama bamai suna kashe ku, kuna cewa kaza, dan ubanku me yasa ba ku ɗau mataki a lokacin ba sai yanzu za ku ɗaga mishi hankali? Yan kwal uba kawai, shegu, munafukai, yan iska. Ita kuma Jummai Taraba da take cewa gara ta zaɓi Atiku, gara ta yi menene, dama Buhari ya ce ta zaɓe shi ne? Itan banza, itan wofi. Allah ya ga zuciyarta, shi yasa gwamnan Taraban bai bata ba, ya fifita arne a kanta. Shegiya, tsinanniya, yar iska kawai. Wa ya san Jummai Taraba? Wace ce wata Jummai Taraba? Eh, yar kwal uba kawai. To haka za ta tattara.